Kuna sauraron Rijiya Gaɓa Dubu kashi na ɗaya. Saurayin gudu yake iya ƙarfinsa a cikin daji domin ya ceci rayuwarsa. Yana gudu yana waigen bayansa a cikin tsananin tsoro, amma baya ganin komai kuma baya jin sautin komai face na masifaffun karnukan da ke biye da shi. Su dai waɗannan karnuka sun kai guda 70 da ɗoriya, kuma sun kasance jibga-jibga tamkar ba karnuka ba ne, kai ka ce kuraye ne saboda girmansu da ƙwarjininsu game da ban tsoro. Musamman aka kiwata waɗannan karnukan kuma aka ba su horo na musamman domin su yi gadin babban kurkuku na birnin Kisra. A tarihin birnin na Kisra, tun da aka gina kurkukun tsawon shekaru 40, ba a taɓa samun fursuna da ya taɓa guduwa daga cikinsa ba saboda ƙarfin tsaron da ke cikinsa. Sai wannan saurayi wanda ake kira Imhal ibn Imzanu. Saboda tsananin ƙarfin gudun Imhal ne ya baiwa karnukan tazara ta kimanin taku 60. Amma saboda nacin karnukan da mugun tsoron da suka samu, sai gashi sun fara hango shi. Nan fa suka ƙara ƙaimi. Nan fa Imhal ya ƙara ƙaimin gudunsa a lokacin da ya waigo ya hango su, ya ci gaba da falfala azababban gudu ta cikin kwazazzabai da sarƙaƙiya. Saboda ƙarfin gudun ma har tashi sama yake yana tsallake duwatsu da karyayyun bishiyoyin da suka faɗi ƙasa. Shi dai Imhal gudun kawai yake yi a cikin dajin, amma bai san inda yake dosa ba, saboda bai san ma a inda yake ba, bare ma ya san hanyar da ya kamata ya bi. A duk sanda ya tuno da baƙar wahalar da ya sha kafin ya samu nasarar guduwa daga kurkukun, sai ya ƙara ƙaimin gudun nasa, yana mai ayyanawa a ransa da dai a kama sa a raye a maishe da shi cikin kurkukun gwara a sami gawarsa, saboda azabar da take cikin kurkukun ta wuce tunanin mai tunani. Asalin Imhal ibn Imzanu mutumin birnin Misira ne, kuma shi ba ɗan kowa ba ne kuma bai aikata laifin komai ba. Mahaifinsa wani makiyayi ne mai kiwon dabbobi a daji, don haka rayuwar Imhal gaba ɗaya a cikin daji take, sai dai a ƙarshen kowane sati ranar Lahadi sukan shiga cikin gari su yi ɗan siye-siyensu, sannan su koma daji inda suka gina bukkarsu. Imhal ya taso da jarumtaka, juriya da iya farauta, sannan komai yawan dabbobi idan ya tafi kiwo da su yana iya sarrafa su. Lokacin da Imhal ya fara girma ya cika shekaru 16 ne ya tambayi mahaifinsa tsoho Imzanu, ya ce, ya kai abbana, me yasa baka taɓa bani labarin mahaifiyata ba? Ban san ta ba kuma ban san yadda aka yi ta mutu ba. Kullum sai ka ce da ni kawai mutuwa ta yi. Ka yi sani cewa yanzu ni ba yaro ba ne ƙarami, na mallaki hankalin kaina, ya kamata ka sanar da ni gaskiyar al'amari. Ko da tsoho Imzanu ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya yi shiru yana mai sunkuyi da kansa ƙasa. Kawai sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, hawaye ya fara zubowa ƙas. A sannan ne ya ɗago kai ya dubi Imhal ya ce, ya kai ɗana, ka sani yau ka tambaye ni wani sirri wadda dama na yi alƙawarin ba zan sanar da kai ba sai bayan ka mallaki hankalinka. Don haka, don kada hankalinka ya dugunzuma, ƙwaƙwalwarka ta kasa ɗaukar al'amari. Ko da Imzanu ya zo nan a zancensa, sai ya sake yin shiru kamar ba zai iya cewa komai ba. Da ƙyar ya sake ɗago kai ya dubi Imhal, muryarsa na rawa ya ce, ka gafarce ni ya kai ɗana bisa abin da za ka ji daga bakina yanzu, domin za ka yi matuƙar mamaki kuma zai iya girgiza ka. Maganar gaskiya ita ce ni ba mahaifinka ba ne na jini. Ko da jin wannan batu, sai zuciyar Imhal ta buga da ƙarfi. Nan take idanun suka kaɗa suka yi jawur, bai san sanda hawaye zubo masa ba. Ya ce, yanzu idan ba kai ne mahaifina ba to wane ne? Ban san kowa ba a rayuwata sai dai kai kaɗai. Kai ne ka san cina da shana tun daga ƙuruciyata har zuwa yanzu. Me yasa uban nawa ya guje ni ya bar ni a wajenka cikin daji inda babu jin daɗi da tsoro? Lallai kuwa ashe babu soyayya tsakanina da uban nawa tunda bai damu da rayuwata ba. Ko da Imhal ya zo nan a zancen, sai tsoho Imzanu ya zubar da hawaye sannan ya ce, ni kaina ban san waye mahaifinka ba. Ka saurara da kyau ka ji labarin da zan baka yanzu. Wataƙila idan ka ji labarin zuciyarka ta yi sanyi, ka rungumi ƙaddara a bisa halin da ka tsinci kanka a ciki. Wata rana da safe na fito kiwo a cikin dajin nan ina kaɗa dabbobina, sai kawai na hango wasu mutane bisa keken doki sanye da baƙaƙen tufafi, kuma sun rufe fuskokinsu su biyu, sun nufi bakin wani ƙaton rami mai zurfi da faɗin gaske. Cikin hanzari na kaɗa dabbobina zuwa cikin duhuwar bishiyoyi, ni ma na samu wuri na ɓuya. Dama waɗannan mutane ba su gan ni ba. Ina nan laɓe cikin duhuwa sai na ga waɗannan mutane sun fiddo gawar wata mace daga cikin keken dokin sun cilla ta cikin wannan rami. Kawai sai suka shiga cikin keken dokinsu da sauri suka fice daga cikin dajin gaba ɗaya. Sai da na tabbatar da cewa sun yi nisa da tafiya kuma babu alamar cewa za su dawo.
Sannan na ruga zuwa bakin wannan rami na leƙa cikinsa. Kawai sai na ga ahe wata kyakkyawar mace ce aka yanka ta har a sannan jini na bulbula daga maƙogwaronta kuma tana ɗauke da tsohon juna biyu. Nan take na ji na kamu da tsananin tausayinsa. Don haka sai na yanke shawarar na shiga cikin ramin na ɗauko gawar wannan mata domin na suturta ta sosai. Na haƙa rami mai kyau na binne ta. Idan ma na bar ta a cikin ramin za ta ruɓe ne warinta ya dame ni, tunda ramin yana kusa da inda bukkata take. Nan fa na fara tunanin dabarar da zan yi na iya shiga cikin wannan rami har na iya ɗauko gawar. Sai da na yi tunani na tsawon 'yan daƙiƙu sannan dabara ta faɗo mini. Kawai sai na ruga da gudu zuwa cikin bukkata, na ɗauko igiya mai tsawo, sannan na dawo bakin ramin na ɗaura igiyar a jikin wata bishiya, na wurga ta cikin ramin, sannan na kama igiyar ina bin ta ina shiga ramin, sannan a hankali na isa ƙasar ramin. Ko da na je kan gawar na duba ta sai na ga ahe da ranta bata mutu ba, domin numfashinta na fita kaɗan kaɗan. Cikin gaggawa na sunkuci wannan mace na goya ta a bayana, na ɗaure ta tamau, na sake kama igiyar, na yi iya ƙoƙarina na fito daga cikin ramin goye da matar a baya na. Hankalina na dugunzume, sauri nake kawai na jarraba ceton rayuwarta. Ina fita daga cikin ramin na ruga da ita zuwa cikin bukkata, na himfiɗe ta a ƙasa, sannan na yi sauri na ɗauko allura da zaren ɗinkin fata na ɗinke raunin wuyanta, sannan na shafa maganin a kan raunin. Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban wannan bayani.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.